أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah Ubangiji wanda ke da kowa da komi, ya kawo mu wata ranan cikin kwanukan azumi masu cike da yawan albarka. Yau in ban manta ba, azumi na kwana 12, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam a farfajiyan ƙasar Makka zuwa ƙasar na Madina ya yi daidai da shekara 1400 da shekara 43. Yau rana ta Laraba, in ban manta ba, ya dace wata na huɗu, shi mai na kwana 13, shekara 2022. Mun haɗu nan ƙarƙashin inuwa na matasan tabarma a nan Madina Zango Junction, ba don komar ba, don mu yi karatu kamar da muka saba yi a cikin littafinsa mai girma. In ba mu manta ba, sakaran jiya kan mu anin share anin wannan fage da tashi, mun sai bisa kan aya 2 a cikin suran nan na anin suratu Taha, shine Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Muka yi bayani iya gwargwado bisa kan anin ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ma'anan abin da ake nufin da litashqa da diddihi, da irin ababa da Ubangijin Allah ya anin kare manzon Allah, ganin cewa wasu malamai wannan magana yana cikin maganganu waɗannan manyan Qurayshawa. Lalle kan Qur'ani bai zo ba don ya tawayatar da mutum, innama ya zo ne don ya ɗaukaka mutum. Annabi tun yana da rai bai je kiyama bai ce ma duniyar mutane, inna Allaha la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwama wa yada'u bihi al-akharin. Lalle Allah ya ɗaukaka wasu mutanen da da su ba kowa ba ne a cikin society din nasu, muddin sun ɗaukaka Qur'ani, ai girmama Qur'anin su zai sa Ubangijin Allah kuma ya girmama su. Amma sun rena littafin Allah, ta komin darajar su she Allah ya kaskatar da su. Allah ka yi mana kariya da wannan yanayi da hali. Bayan Allah, yau za mu tashi aya ta 3 a cikin wannan sura, shine fadiwan Ubangijinmu Allah madaukacin sarki a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha, inda yake ba ne da kai labari, ya ce mana tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Yace kaga wannan Qur'ani, abin da yasa wanda ya anin kusance shi har ya koyi karanta shi ya iya, ba zai tawaya ba, innama zai ɗaukaka ne, ba komai yasa ba, sabida wannan Alqur'ani a gun Ubangijin Allah yayo, wanda ke da sama da bakwai, wanda ke da daɗin kai, wanda ke raba kwanciyar hankali, wanda shi ke raba arziki. To wannan Alkur'ani mai girma wurinsa wannan Alkur'ani yayo. Ai hadha alquran tanzilun min Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ay as-samawati wal ard. Yace wannan Alkur'ani in baka gano ba, lalle kan ta sauko ne a gun Allah nan da ya halittan sama bakwai da kasa bakwai, wayanda ga sama bakwai suna nan sararin sama sun ɗaukaka. Al'umman musulmai, wannan shine abin da Ubangijin Allah ke faman faɗi mani da kai, cewa shi Allah ya riga ya ɗaukaka wannan Alkur'ani mai girma, ya kuma anin kai shi ma'aji mai kyau, wanda in ba Ubangijin Allah ba, ba wanda ya isa kai Kur'ani inda Kur'ani ta kai.
To shi yasa haka dukkan wanda ya anin so Alkur'ani, to inda Allah ya kai Alkur'ani, haka Ubangijin Allah za ya kai shi. Shi yasa bayin Allah, idan kuka dubi wannan aya ko wannan littafi mai girma, lalle Allah ya kai matukan nuna mana cewa lalle kan a gunsa shi Ubangijin Allah wannan littafi mai girma ya yo. Shine Ubangijin Allah ke ce mana, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a cikin surori da dama wanda ke nuna lalle kan shi wannan Alkur'ani daga wurin Ubangijinmu Allah madaukacin sarki ya sauko. In ka duba daga can kan wannan, Allah ya ce mana, "Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila." Allah na nuna mana cewa lalle kan Kur'ani maganansa ne, kuma shi ya mamaye saukan Kur'ani daga sararin samaniya wurinsa zuwa ga sama ta ainihin farko wanda ke nan tare da mu. Sannan aka dinga saukar da Kur'ani aya-aya bisa kan yanayi da hali wanda ya dace da mutane ko abin da ke faruwa na rayuwar yau da kullum. Ana neman a gano yaya za jujjuya, shi Kur'ani nuna mana. Shi Allah ce mana, "Wa anzalna ilaika ayyuhar rasul." Ya kai ma'aiki, ka kula kuma ka ji, mu mun saukar maka da wannan Alkur'ani. Qur'anan bayyanahu wa ahkamna. Qur'ani ne wanda yake mu su Allah mun bayyana shi, sa'an nan muka anin bashi hukumce-hukumce, sa'an nan muka kuma anin hada shi da anin hikimomi wanda yake mun rarrabe shi a wurin saukanta tsakanin bata da shiriya, da gaskiya da ƙarya, ba komar ba, litaqra'ahu 'ala nasi, domin ka karanta wannan Alkur'ani bisa ga kan mutane akan halin tsanaki, karantawa ba gurgudu ba, ba karantawan ba fahimta ba, ala hasbil hawadith, bisa kan daidan ababa da ke saukowa. In ka bar wannan, in ka dawo wannan matsayi, she ka gano kamar lalle kan, lalle Ubangijinmu Allah madaukacin sarki yana anin nuna mana cikin wannan cewa saukan Kur'ani bai zo dunkule kamar da ya zo wancan ba, littattafai da suka wuce, domin mutane su karanta shi suna masu fahimta, kuma suna karantawa cikin kwanciyar hankali, amma ba suna karanta shi cikin abin da suke ga dama ba ko abin da suke so ba. Bayin Allah, ya sa Ubangijin Allah ya ce, "Tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula." In ka baro nan, in ka koma kuma she ka ji shi Ubangijin Allah har wa yau yana cikin ba mu bayani wanda ke nuna shi ya saukar da wannan Alkur'ani, ba annabi da wani malami ko wani aljan suka rubuta ba, innama aiki ne na Allah da manzonsa. She ya ce mana, "Wa innahu latanzilu rabbil alamin." Ai wallahi, wannan littafi mai girma, hadha alquran alladhi dhukirat fihi hadhihi alqasas as-sadiqa, wanga Alqur'ani wanda ke ba da labarin magabatan ƙwarai da anin miyagun mutane da irin mugunta da suka yi, da yaya suka fara, a ina suka kai, har Ubangijin Allah ya musu aikan manzannai da annabawa, me suka yi ma waɗannan manzannai, ya suka fuskance su, me suka karbe a wurinsu, da waɗanda suka gaskata manzannan, da waɗanda suka ƙaryata su, duk shaida Ubangijinmu Allah madaukacin sarki ya kawo labarinsu a cikin wannan littafi mai girma. To shi sa Alƙur'ani, Ubangijin da ke da halittu baki ɗaya, sama da ƙasa, da ababa da ke ciki, na mutane ne, da aljanai, da mala'iku. To shi wannan Allah nan da ya yi wannan, shi kuma ne wanda ya saukar da wannan Alƙur'ani. Shi ya ce mana, daga can sararin samaniya na farko kenan zuwa anin sama'ud duniya, ita ke Baitul Izza. Wannan baitin nan wanda take can sama ake ammara ta a sararin samaniya ta farko, She Ubangijin Allah ya ce mana, to bayan ta zaunu daga wurin, to yanzu ne na anin kira Jibril, na ce je ka ka dinga deban su daidai ku sama ga ababa da ke saukowa, ka dinga kama mutane. She ce nazala bihi ruhul amin. A daga can sama farko nan zuwa nan kasa wurinmu, wanda ya zo da shi shine Jibril. Amma daga wurin Allah zuwa nan Baitul Izza, daga can sararin samaniya, wannan Allah ya aikinsa. Amma daga saman farko zuwa wurin mutane, wannan Ubangijin Allah ya dora ma ani malaika Jibril ne, shine wanda ya tashi da wannan. Bayan Allah, ai nazala bi Jibril amin fatalahu alaik. Kaka manta, mala'ika Jibril ya saukar da Kur'ani, she ya karanta ma, da ya karanta ma ka kare, ya kai manzo mai daraja mai girma, hatta wa'aitahu bi qalbik, she ka wayi gari zuciyanka ya karbi Kur'ani, kuma ya nasu natsatsiya ne. Fatunzira bihi tanzil al-ins wal jin, she ka doki hada tanzil, wannan abin saukarwa, ka yi ma anin aljanai da mutane gargadi. Kuma annabi bai rowa ba, ya yi ma anin mutane gargadi da nasiha, ya kuma yi ma aljanai kuma gargadi da nasiha, wanda ayoyi ba dai ba ba biyu ba suna tabbatar lalle kan athaqalain, nauyi guda biyu su ne wanda Ubangijin Allah ya saukar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani zuwa gare su. Idan an ce thaqalain, nauyi guda biyu wanda da ka saka su cikin teku ko ruwa ko gulbi, dukansu za su nutar zuwa ga ƙasa, shine mutane da aljanai, su ake nufi da athaqalain. Ya ku al'umman musulmai masu tarin albarka, a wannan lokaci da muka hadu nan, shai Ubangijin Allah ya ce mana bilisanin arabiyyin mubin. Kuma wannan Alqur'ani Allah ya saukar da ita ne kamar kan da take da anin yaren nan na Larabci, shi yasa ba yi mata kari ba, haka ma ba yi mata ragowa ba, haka ba wani tsokaci da wani ya ciki. Duk abin da ke ciki duka, ko ya burge ka bai burge ka ba, Ubangijin Allah ya ce shi ya yaka kuma shi ya saukar da shi. Bayan Allah, da ka riga ka bar wurin, shega hawawin kuma Ubangijin Allah na nuna mana, ya ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Wannan Alqur'ani hawa yau ina gaya mana, kamar da nike anin bukatan mu duka mu yi tunani a ciki. Allah ya ce wannan Qur'ani alladhi ja'a bi Muhammad, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, la shakka annahu munazzalun min indillah. Babu kwankwanto cewa wannan Alqur'ani a gun Allah ta yau. Allah da kansa ya ce mana, walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce wani koma bayan Allah shi ya saukar da Alqur'ani, da an samu sabani masu yawa wanda yake ba iya kididdiga su, da an samu kurashi, da an yi rikici, wannan mai Kur'ani ya ce nashi ne, wannan kuma ya ce nashi ne, har ya zo ya kai duk wani lokaci da shekara zai wuce, she Alkur'ani ya shiga cikin tsofaffin ababa da an gama yayinsa. To amma Alkur'ani ana yayinta tun ba mu, aka yi yayinta muna nan, za a yi yayin Kur'ani kuma bayan ba mu, hal ai kiyama mahaddatan Kur'ani da makarantan Kur'ani ba su da anin kadan, za su yi yawa su bunkasa a duniyan kowa kuma da mutane. Hawa yau Ubangijin Allah yana son ya nuna maka Alkur'ani shi ne wanda ya saukar da ita. Ba wani malami da ya karantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farkon Yasin ya zo haka ta unguwan aya 5. Allah ya ce tanzilal azizir rahim. Ai hadha alquran, wannan Alqur'ani ta sauko ne a wurin Ubangiji madaukacin sarki, wanda shine zai mai da martani zuwa ga duk wani kafiri mai sabonsa, wanda Ubangijin Allah ya ba shi daman ya tuba, ya ki tuba. Ta Ubangijin Allah ya ce shi ne wanda rahamansa na wannan Alkur'ani da shi Allah ba zai shafe shi ba. Amma bayan wannan, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, she ya yi riban wanga Alkur'ani duniya, ya kuma yi riban Alkur'ani kuma in kiyama ta yi. Allah ka samu cikin masu riba. In ka je cikin Suratu Zumar, Ya zo farko farkon aya, Allah ya ce mana, tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Har wa yau Allah ya ce mana, wallahi wannan Alkur'ani innama huwa min Allah. Ai wannan Alkur'ani daga wurin Allah ne, shi maganganunsa ne, sa'an nan shi kuma ya doki dawainiyan aikowa, ya kawo Jibrilu, ya karantar da shi, ya ce je ka ka karantar da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zo karantar da Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi kiwiya ba ko rana ɗaya a wurin karantar da sahabbai, shaida ya nuna nashi iko da nashi izina. Sai Ubangijin Allah ya ce mana, tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Wannan cikin farko farkon Gafir kenan. Ya ce tanzilul Qur'an ala nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indillah. Ai saukar wannan Alkur'ani, saukar wannan Alkur'ani a bisa ga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan saukan daga wurin Allah ne, ba yi mistake ba. Annabin da muke da shi, Annabi Muhammad, shi ne wanda aka ba Alkur'ani, salawatu rabbi wa salamu alai. Shi yasa duk wanda ya ce an yi kuskure ne aka ba annabi, ko kuwa a'a, mai annabci shine Ali radiyallahu anhu, amma da yake yana yaro ne aka dabka ma anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa asalin annabci nashi ne. Duk wannan tasoniya ne. In Allah ya ga dama ya ba Ali annabci, don lokacin da Allah ke ba Ali annabci radiyallahu anhu, ai ke ba annabi annabci, ai wannan lokacin Aliyu ba yaro ba ne. Domin ga Annabi Isa yaro, amma Allah ya ba shi hukunci yana dan yaro jinjiri. Shi da kansa ya ce, wa atainahul hukma sabiyya. Mun ba shi hukunci da annabci yana dan yaro a bisa ga anin summa na mamansa, a lokacin da Allah ce fa asharat ilai. Shi yasa cewanka annabi ko kuwa a'a, cewanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya anin kwaco sarautan annabci ne a wurin Ali, wannan maganan nan wayanda Allah ya anin wadata su da hankali ba su dokan wannan magana bare su yi aiki da shi. Allah ka ƙara mana fahimta da yadda a gunka. To shi sa Allah ya ce mana wannan littafi saukanta ta sauko ne kan annabi don shi aka nufa. Al-azizu alladhi qahara bi izzati kulla makhluq. Shi wannan Allah wanda yake buwayayyen tsarki ne, wanda ƙarfinsa da darajansa ya mamaye dukkan wani abu mai daraja. Idan an kiri wani abu mai daraja, to wurin su Allah ba daraja ban, don dama shi ke da abin. Shi yasa al'ummar musulmai, Ubangijin Allah ya ci gaba har wa yau yana son ya bar mu fahimci Alkur'ani ba abin wasi ba ne, abin a riƙe shi ne da gaskiya. Shi ce mana tanzilun minar rahmanir rahim. Ay hadha alquran alkarim, wannan Alkur'ani mai girma, tanzilu minar rahmanir rahim, nazzalahu ala nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan Alkur'ani mai girma daga wurin Allah mai rahama mai jin kai, a wurinsa ne wannan Alkur'ani yayo. Shi yasa bayan Allah, in dai an riƙe shi da gaskiya, to za kare lafiya. Shi ga Ubangijin Allah zai nuna irin halin banza wanda 'yan butulcewa masa suke kai. Shi Allah ce mana a cikin Suratu Fussilat, innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce mana, hakikinin cewa kaga wayannan da suka butulcewa ma'aunin Qur'ani, suka ƙaryata Alqur'ani a lokacin da Qur'ani ke saukowa, halikuna wa mu'azzibun, halakakku ne kuma 'yan shan azaba ne, kuma Allah zai azabtar da su. Wa inna hadhal kitab, lalle wannan littafi mai girma, la kitabun aziz. Allah ya yi rantsuwa nan ya ce wallahi littafi ne mai kai matukan daraja. Wa innahu la kitab, wallahi wannan Alkur'ani littafi ne mai kai matukan daraja, wanda ke rantsuwan shine Allah. To shi yasa ina gaya ma mu duka, ka kai wasa ka sa ma mahaddacin Kur'ani ido, ka kai ƙoƙari ka anin musunya masa da anin rashin so, Don abin so ne a wurin Allah. Allah ya ce lokacin da na gama halittan Kur'ani, na gama anin ƙera Kur'ani na, don maganganuna ne, na tattara su don su tafiyar da duniya. She ni Ubangijin Allah na nemi inda zan aje Kur'ani na in samu nasuwa, in samu kwanciyar hankali. She ban ga inda zan aje ta ba, she dai cikin zukatan mahaddatan Alkur'ani. To tunda Allah ya bara zukatan, ya doki Alkur'ani ya sa ciki, in ba ka son su kaka ki su, amma ka ce ka ki su har ka nuna kiyayya, Allah ya riga ɗau alkawali. Duk wani abin da za ka yi ma shi Allah karan kansa, ko na shirka ne, ko na kafirci ne, ko na munafinci ne, Allah ya riga ya gama saninka don shi ya halicce ka. Ala ya'lamu man khalaq, shin bai san abin da ya halicci ba? Shi yasa shi Allah, oho, bai san ma Allah ya yi ruwanka ba. Mutane za su je su taru a gida coci, sun kai mutum 1000, 2000, suna kuwa, suna salle, suna ce Allah uku ne, Allah uku ne. Allah ya ƙyale su, su sha fanka, su sha gilasi, su sha ruwa, su fito kuma ya taimaka musu da yawan kuɗi, su wanze a duniya, amma ba ta kai kiyama. Allah zai iya kame su don wannan magana, ya yi rugurguju da su. Amma na da yake dama bautan nasu bai kara masa komar, rashin bautansu bai rage masa komar. Shi yasa su ne in sun sha wahala kansu, in ba su sha wahala ma ba ma kansu. Yasa Ubangijinmu Allah Madaukacin Sarki bai damu da wannan yanayi ba wanda ke tafiya na yau da kullum. Shi ce mana, wa inna hadha alquran alkarim lakitabun azizun bi i'zazi llahi iyyah. Yace wallahi wannan littafi daukakakkiyan littafi ne da ɗaukaka ta da Allah ya yi. Shi yasa na yi labari a cikin karatuttuwa da suka wuce, na ce duk wanda Kur'ani ya sere da shi duka, she abin ya fi kowa. She na ce ku dubi mala'ika Jibril, ran da Allah ya ce zo ka koyi karatun Kur'ani in karantar da ka, Jibrilu ya zo ne ya karɓi Kur'ani wurin Allah. To tun wannan rana mala'ika Jibril ya fi kowane mala'ika daga sararin samaniya, sabida anin kusantansa da Alkur'ani. Na biyu, da aka saukar da Alkur'ani a cikin watan azumi, she Kur'ani ta fi, she watan azumi ya fi dukkan watanni gaba ɗaya a wurin Allah. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. In ka baro wannan, in ka je zuwa ga anin daren nan da Allah ya saukar da ita, shi wannan daren kuma she ta fi dararruka duka baki ɗaya daraja a wurin Allah. To she sa ku dubi al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ta zama wannan sassan al'umma ba, ba ta zama al'umma cikarkiya ba, ba ta fi kowane al'umma ba, she da Kur'ani ya zama shi ne littafinta. She sa da Alkur'ani mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka fi al'ummu da suka wuce. She sa daga can da nan abin ban sha'awa, zati madaukacin sarki wanda ke sararin samaniya ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alkawali cewa al'ummanka ya fi al'umman kowa yawa. Gaskiya kuwa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ne mai yawan jama'a. Hal Annabi ga jama'an sai ce ko nawa ne? Allah ce ba naka ba ne. She Annabi na ga kamar in dai waɗanga ba nawa ba, ya za a tara irin waɗanga mutane, a ina ma za a tara su? She Allah ya ce to kai naka duba sararin samaniya. Da Annabi ya dubi sama, ga mu nan mu yi katutumi mun mallaki sama sananin yawan mu. Annabi ya ce al'ummanka kenan. Allah ya ce masa al'ummanka kenan. Mai yasa suka yi yawa, suka yi daraja? Domin Alkur'ani. Shi yasa in dai Kur'ani ya zamo mana abin tunani, abin lissafi, abin yi yau da kullum, to shakka babu, ba wanda zai iya kusance mu har ai kiyama, don muna riƙe da babban kundi wanda ba wanda ke riƙe da ita. Shan Ubangijin Allah ya ce mana, bayu Allah masu albarka, la ya'tihi al-batil min ayyi nahiya. Yace babu wani kuskure da kure da zai zo ma Kur'ani akan kowace ɓangare, sawa'an ɓangare ne na ani iya karantawa, ko iya jera wannan vocabularies, ko waɗannan ababa da Allah ya da na alphabet, ba ka samun kuskure, har wurin rubutu ma babu.
Mai yasa? Don Ubangijin Allah littafinsa ne. Shi yasa bayin Allah, in ba domin Kur'ani ya kai matukan jinu ba, da ban shakka da al'umman mutanen duniyan yau da sun anin karyata Kur'ani da anin ilimi da ya fansara a yau. Sun ce wannan sentence ba daidai ba ne, wannan kalima bai da asali, kan da aka yi wannan shakali ba shi ba ne, amma an kasa shiga ciki ai kowace zance, domin Allah ya riga ya san ƙarshen ilimin duk dan adam. Iliminmu ne ragaggen ilimi, gajiyayyen ilimi, wanda kan a samu ilimin jahilai ne muke, in mun samu ilimin kuma masu mantuwa ne. Shi yasa daga mantuwa mutum zai har ya hallaka. Ashe wannan na nuna mana cewa ilimin namu daban, ilimin Ubangijinmu Allah madaukacin sarki kuma daban. Shi Ubangijin Allah ya ce mana cikin Suratul Jathiya, tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Har wa yau in kana shakkan Alqur'ani da saukanta, Allah ce hadha alquran munzalun min Allahil azizil hakim. Wannan Qur'ani abin saukarwa ne, ya sauko a gun Allah buwayayyen sarki, fintiqami min a'da'ihi, don ya doki wannan Alqur'ani ya anin kamo makiyansa, ya nuna musu ga abin da na yi duniya na ce ku mallaka ku yi, da kuka kiya, to ga abin da zai iske ku. Bayin Allah, bayan wancan da wannan, shega cikin Ahqaf kuma Allah na ce mana tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Wannan Alqur'ani shi ma haka ya sauko ne a gun Ubangijin Allah wanda yake buwayayyen sarki ne, wanda ke galaban kowa da komi, kuma ba wanda ya isa galabe shi. Bayin Allah, bayan wannan, shega cikin Suratul Waqi'a, tanzilun min rabbil alamin. Wannan Alqur'ani ya sauko ne a wurin Ubangijin Allah wanda ke da kowa da komi. Fa huwa al-haqqu alladhi la miryata fi, shine gaskiyan da babu shakka a ciki, shine Ubangijin Allah. Al-haqqu ya'lu, inji mai magana, ya ce kaga gaskiya tana daukaka ne, tana hauhawa. Wal abatilu tasfulu, amma ƙaryayyaki da munafinci da game-game dukansu suna fadiwa ne. She bawan Allah mawaki ya ce mana, wa idha istahalat halatan wa tabaddalat, wa idha istahalat halatun wa tabaddalat, fallahu azza wa jalla la yatabaddalu. Yace idan yanayi ta kai ta mase ta mase har ta canza, to lamarinmu ne mu, amma Ubangijinmu Allah madaukacin sarki lamarinsa ba ta canzawa har alkiyama. Al'ummar musulmai, Allah bai sai nan ba, ke da cikin Haqqa shi ce mana, fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, innahu laqawlu rasulin karim, wa ma huwa biqawli sha'ir, qalilan ma tu'minun, wala biqawli kahin, qalilan ma tadhakkarun, tanzilun min rabbil alamin. Allah ce fala uqsimu bima tubsirun min almar'iyat wa ma la tubsiruna min ghaba ankum. Allah ce ina rantsuwa da duk wani abin da idanuwanku ke iya gani kuna kalla kalla. Allah ya yi idon mutum mamaki ne, a lokaci daya yana iya duban ababa kaman 1000 ba tare da ya samu matsala ba. In za ka ga wannan ka gane haka, shi an zo maka da kala-kala aka aje su, idonka na iya duban duka ya gane kalanga da kalanga da kalanga, ya bambata, ya ce wannan fari ne, farin kuma dufu na cikinta, wannan fari ne mai haske, wannan fari ne mai tarwada, wannan kaza ne. Duka ido na iya bayyana shi a lokacin da ya gane shi, ko ya kala-kala aka hada su a 1000 a lokaci daya. Wani irin Ubangijin Allah ya wannan in banda Ubangijin Allah madaukacin sarki? Shi yasa bayin Allah, shi Ubangijin Allah ya ce mana, ina rantsuwa da ababa da idanunku ke iya kalla har ya gani ya gano, kamar da nike rantsuwa bisa kan ababa da idanunku ba ta gani, shede ta tabo shi, kamar irin su iska ko irin wani abu makamancin haka, kamar irin su rai, shede ka ji shi amma ba ka gane shi ba. Nan shi Ubangiji Allah ce innal Qur'an la kalamullah.
Ya ce wannan magana ko wannan Alkur'ani wallahi maganan Allah ne. Yatlu rasulun azim, kuma annabi mai daraja shi aka saukar ma, shi kuma ne mai karantawa, da shi da sabansa da waɗanda suka kwaikwaye su, su ne masu karanta wannan masu daraja. Walaisa bi qawli sha'ir, ba zance ne na mawaka ba kamar irin su Shatta Wale masu buɗe baki. Wannan Kur'ani ba nasu ba ne, kuma sun yi kadan su karanta. Zo da shi ka aje shi ka fara gada mai tabbati yada ya kai shekara bai gane ba. Shi yasa ba irin su Allah ya ba Kur'ani ba. Shi yasa inda su mawakan ne kamar kan da kuke zata, qalilan ma tu'minun, da kadan ne cikin dewa za yi imani, domin mawaka maganganunsu duk ba gaskiya ba ne. Da yawan maganganun demuwa na su suna wani wuri, maganganu da suka yi kuma yana wani wuri. Al'ummar musulmai, shi Ubangijin Allah ya ce mana walaisa bi saja'in ka saja'in kahan, haka kuma ba irin kuwan nan da shirye-shirye irin na anin 'yan dabo-dabo ba. Inda shi ne kalilan ma yakuna minkum, da kadan ne cikin kuwansu za ku anin ji har ku zata, har ku gano, har ku aje ta ma'aji mai kyau. Shi Ubangijin Allah ya ci gaba yana ce mana wala bi qawli kahin, ba magana 'yan boka ba ne. Inda nasu ne to da kadan za a iya tunawa. Ina misali kan wannan, na ce kowace lokaci za a karanta Kulwallahu Ahad a can kasan Saudi Arabia, in an dawo nan kuma shino kuma za a karanta, in an te ko ina shine. Amma maganganun masafa da 'yan boka, ko da malaminsa ya karantar da shi ya kore, ya yi shekara 10 wurinsa ya koya, ran da zai fara boka shi kuma a matsayinsa ya pass ko an pasinsa, to nashi kuwa daban ne, hir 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 da shi zai doko la Allah har har ne ya bar na mastansa. Amma Alkur'ani da yake luga ne na Allah, yanayi ne na Allah, ba ta taba canzawa la nan wala can. Bayan Allah, a cikin sura ta mutum, sha Ubangijin Allah ce mana inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Yace musu Allah, mu na wayanda muka saukar da Alqur'ani matkar saukarwa. Mai yasa? Lituzakkiran nasa bima fi, don a doki Alqur'ani a nuna ma mutane ababa da ke ciki wanda ke kai mutum wurin Allah cikin sauki, ya boro ka, sa'an nan kai duniya lafiya, ka kare lafiya, sa'an nan ka je gabansa kuma ka samu aljanna. Mai wannan hali da yanayi shine Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. She ce mana tanzilun indana, a gun musu Allah Kur'ani ta fito, muka kuma saukar da ta duniya don kai ma mutane wazi, domin akwai narko da wahala, akwai alkawali da anin azaba, sa'an nan akwai lada da ikabi. Ya kamata duka su iya su gano don su iya su kare lafiya. Bayan Allah, da Allah ya ce wurinsa ya sauko, shi ce tanzilan mimman khalaqal ard. Yalle kan wannan Alkur'ani ya sauko ne a gun wanda ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai. In ka dubi khalq, halitta, ya zo 198 a Ƙur'ani. Lalle kan ashe Allah mai halitta ne. Duka ya yi magana ne, ko an iya samu wani rana daya ya iya yi musu, ya ce aini Kur'anin ga da ke tare da ku ni na kawo, ko a'a ni na halicci kaina? A'a, ya iya ce shi Allah, amma bai taba ce shi yayi kanshi. Ashe wannan ya nuna Allah gagara koyo ne, gagara misali. Shi Ubangijin Allah ya ce mana khalaqa samawati wal ard, shi ya halitti saman bakwai da kasa bakwai. Ai in kana son ka gane wake da Kur'ani, wai in ka dubi sama, ka dubi tauraruwa, ka dubi wata, ka dubi duk halittu da Allah ya ciki, in ka tambaye su baka gane wanda ya yi su ba, Allah ya ce to ni na yi. To lokacin da ka gane kamar ni Allah ni na yi, to shakka babu ya kamata ka yadda da dukkan wanda ya yi abin nan kamar shi ya yi ka, kuma ya san abin da ya sa ya yi ka, kuma yana da abin da ke neman agunka. Shi yasa bayan Allah, in ka bar nan ka je zuwa ga wata bangare, she ka gan khalaqa samawati wal ard sun zo so 30 a cikin Alkur'ani.
Allah na dokan su ne ya nuna mana inda ko wasu ababa da suka boyaya ga ganinka, yasa baka yadda da Allah. To Allah ya fidda wasu ayoyi da Kur'anai, su ne wannan duniya, wannan heavens ga da muke ganin su, da sama ne da kasa, da ababa da Allah ya sa ciki. To in ka zauna nan za ka gane kaman Allah Allah ne. Kaka yi nisa, doki hanya daga nan za ka Koforidua, ba ka kai kilomita 70, samu wuri cikin daji ka zauna kai kadai irin wannan lokaci, in ka iya ka samu nasuwa, to nan za ka gane kamar lalle kan Allah gwanin sarki ne. In ba ma nisa ba, kusa, bayan kowa ya yi barci a unguwanku, a gidanku, to samu wuri ka zauna, ka fito cikin gida ka zauna, she ka fara duban kofan kowa, ba abin da za ka ji she shurum, kowa ya mutu. Daga mai anin nishi, she mai saka iska a can dubura, she mai juyawa yana buga bango, she ka duba kofan wannan umma mai fitinan nan, da ce za ka leka ka gane ta, ta yi kwana hati, har ta wawware jiki kamar ba ita ni bala'in nan ba. In ka baro ita kuma, in ka zo zuwa ga wannan baba mai mugu, she ka samu shi ma ya gaji da mugu hal ya yi kwana. Lalle kan she ka gano Allah shi ke da kowa, kamar da yake tilasta kowa ya yi kwana, in ya ga dama ya tilasta kowa ya musulunta. Amma ba addini yake so ba, ba addinin kowa yake so ba, ba musuluncin kowa yake so ba, kadan ne yake so cikin da yawa. To Allah ka samu cikin kadan nan. Bayan Allah, she ga Allah na magana don ya nuna maka shi ke da sama bakwai da kasa bakwai. Yana zuwa da waɗanga duka ne don ya nuna maka matsayin Alkur'ani. Ya sa ce khalaqa samawati wal ard. Yayi maganganu da dama game da halittar sama bakwai. Na ce in sun hadu guda biyu, kasa da sama, so 30 ta zo. Allah ya ce mana, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u an-nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Wannan aya ta farko kenan. Allah ce cikin halittan sammai bakwai da kasa bakwai da anin alternating da suka yi na jujjuyawa, wannan ya je wannan ya dawo, na dare da rana, da irin ababa da muke gani bisa kan ruwa na kwale-kwale, ga shi nan babban sitima yana haza da anin kaya. Da a ce za a rarrabe kayan a kawo a hada da gidajen Madina nan, she ka ga jirgin ruwa guda ya doki gidajen Madinan ga duka shi kada kuma na bisa kan ruwa. Ubangijin Allah shi ne mai wannan, wanda ya irin waɗanga ababa masu kayatarwa. To waɗannan Allah ce ba mamaki ba ne, mamaki ne Kur'ani na tare da kai ka ki aiki da Kur'ani, wannan shi ne mamaki. Allah ka yi mana kariya da haka. She ga shi kuma cikin Ali Imran ya ce mana, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar laayatin li ulil albab. Ya ce kaga a cikin halittan sammai bakwai da kasa bakwai, ala ghairi misalin sabiq, alalin banda saman ga da kasan ga, ba wani kasan wani kuma, ba wani sama wani wuri kuma, she saman Allah da kasan Allah. Kabilanka ba su da sama, ba su da kasa. Ubanninka ba su da sama, ba su da kasa. Haka kuma nin danginka, haka mai kudin garinku, haka presidentinku, haka wane ne, ba wanda ke da sama, ba wanda ke da kasa. Allah ya ce nawa ne, kuma ni kada na kera, kuma ba wanda ya taba yi na gane shi. Ni na plan kuma na yi abin da na ga dama kuma ya dace. Allah ke wanga magana, she ya ce mana, amma na yi wannan ne da jujjuyanin lamura ga mai hankali, ma'abotan hankali su gano kamar lalle kan ni Allah gagara koyo ne, gagara misali. Allah bai tsaya wurin ba, she ce mana, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan Wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard la ayat. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah, wayannan da suke ambaton Allah a wani lokaci, fi jami'i ahwalihim, a cikin dukkan yanayin halayensu suna tunawa da Allah, suna ambatonsa. Shan Ubangijin Allah ya ci gaba yana nuna, ya ce qiyaman, in suna masu sayuwa ne suna tunawa da Allah, suna ambato. Qu'udan, a zaune suke, ala junubihim, sun kwanta ne suka kishinkida, suna anin tunani, suna lissafin Ubangijin Allah da ababa da Allah ya yi. To daga nan